Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda ba yadda ta iya, dama ta san ƙarshen wasan kenan. A dole ta lamshe ido tana karɓar saƙonin da yake aika mata. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Da haka ya nasarar kwantar da ita saman gado, ya ƙarasa cire mata kayan, sai ga komai nata ya bayyana. Wani irin ajiyar zuciya ya sauke tare da haɗiye yawu, ya shiga aika mata da saƙonni cikin salo na musamman. A take jikinta ya mutu, sai duk abin da yake mata jikinta rawa yake abinka da wacce bata saba ba. Da ƙyar ta iya buɗe idonta, karaf ta sauke su cikin nasa, yadda ta ga launin idonsa ya rikiɗe ya sa gabanta faɗuwa, gashi kuma ta gan shi a yanayin da take ganin bai kamata ta kalle shi a hakan ba. Sai ta yi saurin maida idon nata ta kulle shi gam. Hakan ya bashi damar riƙe kanta yana karanto addu'ar da Annabi ya koyar da mu domin kusantar iyali. Tun da asuba ya tashi ya haɗa ruwan wanka ya yi, sannan ya tashe ta. Duk yadda ya so ya taimaka mata ta yi wanka, ƙin yarda ta yi. A dole ya ƙyale ta ta yi da kanta, sai zolayar ta yake, wai jiya duk ta gajiyar da shi. Ita kam kunyarsa ma take ji, ta gasa kanta sosai gurin wanka saboda yadda ƙasanta yake mata zafi da raɗaɗi. A tare suka yi sallah, ita kam bata iya tsaya komai ba, suna sallamewa ta hau gado sai bacci. Bata farka ba sai 9:30, a lokacin Hilal har ya gama haɗa musu breakfast, don yau Rashida da wuri ta fito, ko gaisa bata bari sun yi ba. Shi ya kai yara makaranta sannan ya shigo ɗakin ya tashe ta. Namra ta daɗe a gurin tsaye tana tunanin abin da za ta ce wa Anty Amarya, ita kanta tana buƙatar karatun don tana da yaƙinin zai taimaki rayuwarta. Sai dai tana ganin hakan kamar ba mai yiwuwa ba ne tunda Asim yana nuna mata alamun baya son ta ci gaba da karatun. Gashi ma ya ce ba a nan za su zauna ba. Anty, na ga zan yi aure shi yasa na bar zancen karatu. Duk kallonta suka yi suna mamakin irin sakarci da take ƙoƙarin aikatawa. Namra kenan. Ai karatu baya hana aure, kuma aure baya hana karatu. Kar ki yadda ki bar karatunki. Anty ya ce ba a nan za mu zauna ba, a Katsina za mu zauna. Katsina kuma? Maryam ta amsa mata, sai ta so ta dawo kusa da Namran ta zauna. Dan Allah kar ki yi haka Anty Namra, ta ya za ki bi shi zuwa Katsina? Ki bar karatunki? Idan shi bai san darajar nashi karatun ba, ke ya kamata a ce kin san naki. Yanzu kina son ki zubar da duk shekarun da kika yi, ki zubar da su a banza? Anty Amarya ta riƙe hannunta. Namra, kar ki yi ma kanki zaɓen tumun dare dan Allah. Kar ki je ki yi abin da za ki yi nadama. Fashewa ta yi da kuka. Anty, idan na ce ba zan aure shi ba, zai ce na ci amanarsa, kuma kin ga yanzu har an yanke mana sadaki, ta ya zan ce masa na fasa? Bayan kuma Abba ya bani dama, ba da gurin ajiye ni a nan sai can. Dan zuwan nan yayi ya samu aiki da zai iya taimakawa kansa da shi. Anty Amarya ta dafa kanta tana sauke ajiyar zuciya. Zuwa can ta ɗago ta kalli Namra. Ki masa magana, idan ya aminta zan ba ku gidan da za ku zauna a nan garin, in ya so sai ku ci gaba da karatunku, mu ga abin da Allah zai yi kuma. Namra ta ji daɗin abin da anty take ƙoƙarin mata, cikin murna ta share hawayenta tana mata godiya. Na gode sosai anty, zan masa magana anjima insha Allah. Ba komai, Allah ya sanya alkhairi. Daga haka Anty Amarya ta tashi ta nufi ɗakinta. Sai da ta shiga sannan Namra ta kalli Maryam ta ce, "Don Allah Maryam, ina son nemi taimakon ki." Na me? Abu nake so ki ara min don Allah. Menene? Faɗa min mana. Kina abu kamar wata mai jin kunya. Sai da ta sosa gefen wuyanta cikin jin nauyi da kunya ta ce, "Kuɗi nake son ki ara min, zan yi wani abu ne. Kuɗin da yake account ɗina bai wuce 800,000 ba. Kamar nawa kike so? Zan samu 1.5 miliyan? Za ki samu kam, amma kin san budurwar Sadiq ba za a rasa kuɗi a account ɗinta ba. Kuma kullum Sadiq samun kuɗi yake min wallahi." Namra ta harare ta, "Don kuma na ce ki ara min kuɗi? Ai ban ce ki min gori ba. Mu ma lokacin mu yana nan zuwa." Dariya Maryam ta yi ta kai ma Namra dundu a baya. "Dole na yi miki dariya mana. Duk manyan garin nan wasu wasu ne kawai ba su nemi auren ki ba, amma kika ƙi kula kowa ke sai Asim. Allah ya sa dai ba auren jari zai yi da ke ba. Dan Allah ki daina zargin Asim mana, haba. Ni dai ki min transfer kuɗin gobe." Tashi ta bar mata falon cikin jin zafin furucin Maryam.
Sai da aka kwana biyu sannan Asim ya samu damar zuwa gurin Namra, duk kuwa da damuwarsa da take da waya. Sai ya ce mata wai neman kuɗi yake. Wuraren 8:30 na dare ya shigo gidan, ba ta ɗauki lokaci ba ta fito cikin hijabinta. Sai da suka gaisa sannan ta koro masa da bayanin da gidan anti da amarya ta ce za ta ba su zauna. A maimakon ta ga jin daɗi a fuskarsa, sai kawai ta ga ya canza fuska kamar ransa bai so ba. Har yanzu ‘'yan gidanku ba su yarda da ni ba Namra, har yanzu ba son aure na da ke suke ba. A tunanin za ki iya zama a duk inda zan aje ki, kwata-kwata bani da ra'ayin zama garin nan. A can nake da sana'a. Idan mun zauna nan za mu iya ci gaba da karatunmu, kuma a nan ɗin ma ba za a rasa sana'ar yi ba. Miƙewa ya tsaye irin ya fusata ɗin nan sosai. Ba zan zauna a nan ɗin ba, Katsina nake son zama, idan ko baki da ra'ayin aure na kawai ki faɗa min. Ita ma miƙewa ta yi tsaye tana girgiza masa kai. Abin bai kai ga haka ba Asim, magana ce ta fahimtar juna, ba nufi na ƙin auren ka ba. Ko kaɗan a cikin raina hakan bai kawo min ba. Takardar da ke hannun ta miƙa masa tare da zinarin da Abba ya bata ranar da aka musu walima. Ka je ka cire wannan kuɗin, 2,300,000 ne. Na san zai isa ka yi komai na mai ƙaramin ƙarfi. Ba sai ka yi min lefe mai yawa ba. Kala 20 ma ya isa, amma ka sa mai ɗan tsada don Allah. Kawar da kai yayi ya ƙi karɓan kuɗin. Ni bana buƙatar wannan kuɗin Namra. Idan baka amsa ba, kana da wata mafitar kenan. Wallahi ba zan faɗa wa kowa kai na ba ba, don Allah karɓa Asim. Sai da ta yi masa magiya har da kukanta sannan ya karɓa. A fuska yake nuna mata baya son karɓa, amma a ransa farin ciki ne fas, shi da bai taɓa mallakar 500,000 nasu na kansa ba. Yau gashi ta miƙa masa da miliyan 2 har da wani abu. Bayan sun yi mata sallama, ta samu anti amarya a ɗakin ta faɗa mata yadda suka yi da Asim akan ƙin amincewar da ya na zama garin. Sai ta nuna mata har wai har ƙannen babansa ya bashi gida a can. Kuma sana'ar da yake a can mai ƙarfi ce, wai a ƙarƙashin kamfanin Dangote ya samu suka ɗauke shi. Allah ya kyauta, kawai anti amarya ta iya faɗa. Sai ta taso jiki ba ƙwari ta dawo ɗakinta. Zuciyarta cunkushe da tunani a ƙulle. Ya rasa abin da yake mata daɗi, wani irin jiri take ji yana ɗaukar ta. Baki har kunne Asim ya isa gida da kuɗin, tun daga yanayin sallamar sa ta gani yana cikin farin ciki. A ƙuryar ɗaki ya same tana zaune saman sallaya, ya zauna kusa da ita yana murmushi. Wani kallo ta masa ta ɗauke kai, don ita yanzu wani haushi ma yake bata, ji take kamar ta yi ta dukansa. Takardar kuɗin da ke hannunsa ya miƙo mata a gaban sallaya tare da zinaren da Namra ta bashi. Ba ɓoye zinare, ko da yanzu tashi daga bacci aka nuna mata shi zaka iya gane shi, musamman irin wannan Namra da aka siya mata daga Dubai. Gabanta ya faɗi, sai ta kalli sarƙar ta kalle shi kusan sau huɗu sannan ta ce, "Ina ka samo wannan sarƙar, Ibrahim?" Da dariya ya amsa mata, "Nawa ne, naka? Sata ka fara ne, kamar fa zinare nake gani." Ba kama bace, zinare ne, wannan kuma takardar kuɗi ce 2,300,000. Ta daki ƙirji da ƙarfi, "Miliyan 2 Ibrahim, ina ka samo wannan kuɗin?" Yanayin yadda ta yi masa tambayar da ƙarfi ya sa ƙannensa shigowa ɗakin da gudu suna tambayar me ya faru. Kuɗi na samo mana 2,300,000, ga kuma sarƙar zinare. Ƙannensa ya zauna kusa da shi da mugun mamaki. Ya Asim, ta ya ka ɗauko? Ba ɗaukowa ne ba, Namra ta bani ta ce na yi hidima da su. Duk tsalle suka yi suna murnar yayansu ya samu kuɗi. Sai mama ta yi saurin riƙe su. Don Allah ku rufa mana asiri, kar a ji a daren mana cikin dare nan. Sai duk suka nutsu sannan ta kalli Asim. Da gaske ta baka Ibrahim? Wallahi ita ta bani yanzu, sai da ma na yi kamar ba zan karɓa ba sannan na karɓa, kuma ta ce ba za ta faɗa kowa ba. Hannu mama ta ɗaga sama, alhamdulillahi, Allah mun gode maka. Ƙannensu suka yi dariya yana faɗin, mama ke dai ba ki son ta? Ai su ma ba dan Allah za su aura masa ita ba. Kai kana ganin masu kuɗi kamar Alhaji Usman zai yarda ‘yarsu ta yi aure irin gidan nan? Idan ba da wani dalili ba. Asim ya sauke a zuciyar zuciya kana ya ce, wallahi haka kowa yake faɗa, ni kwata-kwata ta fitar min a rai, kawai dai zan aure ta ne saboda na fita kunyar masu ganin kamar ba za ta iya auren mutum irina ba. Mama ta mare baki, wallahi ko rantsuwa ne ba zan yi kafara ba. Da abin nan bai faru ba, ba za su taɓa yarda ‘yarsu ta aure ka ba. Amma wannan shi ake cewa gobarar titi, ko ba komai dole ne a kira ka da surukin Alhaji Usman. Ko ya ƙi ko ya so dole ne ya samo maka wata hanyar, kuma Allah kaɗai ya san ribar da zaka ci akan wannan auren. Haka abokaina ke faɗa, wai wata hanyar ce Allah ya min. Sosai, tunda dai baka ci amanar ta ba, ita ne mata ci taka, ai dole Allah ya saka maka. Yanzu wannan kuɗin ka ce min a je a haɗa lefe da su da kuma kama gidan hayar da za mu zauna a Katsina. Amma Ibrahim, zaman ka nan bai fi ba, karatun fa? Can ɗin zai fi mama, kin ga zan samu sana'a mai ƙwari kuma ƴan uwanta ba za su zo su sa mana ido a zamantakewar mu ba. Idan muna da shi a ci, idan ba mu da shi a haƙura. Babu wanda ya san muna ci ko ba mu ci. Haka ne. Sana'a ma ya fi, kuma nan ka san sai sun sa maka ido har da wata yarinyar mara mutunci. Kai wannan yarinyar ba ta da kunya, ka ga yadda ta rinƙa min tsara sai da tara min jama'a a gidan nan kamar na yi sata. A nan ma saurin kashe auren za su yi.
Ai Maryam ba ta da mutunci, ni kaina ina haƙuri da ita wallahi. Ƙanwarsa ta risino, amma yaya za ka gyara mana gidan nan ko? Gyara gida ai dole ne yanzu kam, bari dai na ciro kuɗin kawai, komai ma za a yi da yardar Allah. Duka tsalle suka yi hauye, mama ta musu dariya, zuciya ta cika da farin ciki. Shi da kansa ya sa ta faɗa Abba cewar ‘'yan uwansa babansu za su zo a kawo sadakin da aka yanke tare da lefe. Sai da Abba ya sake saka musu rana sannan Anta Amarya ta faɗa mata. Ita kuma ta faɗa masa. Da daren ranar ne Aisha take faɗa wa Anta Amarya irin maganganun da ake ta yi a makarantarta da Islamiyya. Namra na zaune a falo tana jin su har suka yi maganganun suka gama ba ta ce uffam ba. Shiru kawai take tana sauraron ƙwaƙwalwarta na juyawa. Amma gaskiya Anti Namra, kar ki bar karatunki, idan har ba zai iya bari ki ƙara makaranta ba kawai ya haƙura da aurenki. Ai ba a kanki aka fara cin amanar ba, kuma wallahi duk mai maka son gaskiya dole ne ya so ci gaban ka. Amma gani yake kamar cin amanar ki kawai zai yi. Maganar Hindatu ce ta ɗago da hankalin Namra har ta sa ta kalle ta. Sai dai bata iya ce mata komai ba dan banda ruwan hawaye da ya fito daga idonta. Maryam ta tsire baki. Ke dai kika sani tunda baki da ra'ayin kanki sai namiji, kuma wallahi kina dab da yin nadama, duk da mace ba ta da ra'ayin kanta wahala tana tare da ita. Ina tunanin wani abu ne ya kira kuma sauran kaɗan ya faɗa miki ko kuma a ɗaga auren har sai kin ƙarasa karatunki. Hannu Namra ta sa ta share hawayenta, tashi jiki ba ƙwari ta nufi ɗakin tana wata tafiya kamar marar laka. Sai a lokacin Anti Amarya ta kalli Maryam ta ce, kar na sake jin kun wata magana akan wannan auren, ku yi mata fatan alkhairi kawai. Wannan maganar ba zai haifar mata da komai ba sai baƙin ciki, idan kuna mata wannan maganar damuwa za ta yi mata yawa. Gani nake yi abin kamar zai taɓa ƙwaƙwalwarta, don Allah kar ku sake mata maganar nan. Ita kan ta a yanzu ba ta iya bambanta fari da baƙi, ba ta daɗe da fita lamarin Uzair yanzu kuma ta faɗo wannan. Kowane ɗan adam baya wuce ƙaddararsa. Ko da no matter how you try ba ka iya tsallake abin da Allah ya ƙaddarta maka, kuma ba mu san alherin da yake cikin wannan auren ba. Maryam ta tsira baki, wallahi babu wani alheri a ciki. Daga gani amana ta zai ci, shi yasa yake son ya je can nesa da ita, kuma ya hana ta karatunta. Tunda shi ba ya san muhimmancin karatun ba. Babu alheri a ciki, kin san gaibu ne, idan ma amana ta zai ci. Ai ita ba yarinya bace, idan bata iya karatun duniya ba, ai sai duniya karantar da ita. Ai kowa yana ƙona rumbunsa, ya san inda take kuɗi. Daga haka Anti Amarya ta tashi ta nufi ɗakinta, ta ƙarasa ɗakin Namra, zaune tare da ita tana aikin kuka. Kusa da ita Anti Amarya ta zauna ta jata jikinta tana rarrashin ta. Ki riƙe sauraron zuciyarki Namra. Allah ya sa wannan auren ya zame miki alheri, kada Allah ya barki da kanki, Allah ya dafa miki lamarinki. Rungume Anti Amarya Namra ta yi sosai tana wani irin kuka mai taɓa zuciya. Anti Amarya bata san lokacin da nata hawayen ya zubo mata ba. Tun ranar Asabar suka kawo lefe, tarɓa ta musamman aka yi musu tun daga kan drinks har zuwa abubuwan ciye-ciye. Hajiya Barau ta soya musu kaji da wasu abubuwa, sai dai wannan karan ba a tara mutane kamar wancan ba. Iya su 'yan gida ne kawai suke tarɓar lefen. Su ba su ga wani abun da za a zo a gani ba. A lefen tun da ba abin masu hannu da shuni ba ne. Idan ba a saka tufafin 100,000 200,000 ba, su ba ƙimar suke gani ba. Sai dai Anti Amarya bata bari sun yi magana a gaban idonta ba, sai dai idan bata nan. A fuska kuma sai ta sa su nuna mata ai yayi ƙoƙari, ita kanta ta san ya ba yaba mata ne kawai suke don su ƙarfafa mata gwiwa, amma don sun ga ba su ga darajar kayan ba. Tun daga ranar da aka kawo mata lefen Namra ta yi sallama da abinci, duk yadda aka tursasa ta ci ba ta iya ci, sam ba ta jin sha'awar abinci balle ta ci. Iyakarta abu mai ruwa ko kuma ci, gashi ta yi baƙi sosai kamar ba farar mace ba, ta rame kamar marar lafiya. Ita kaɗai ta san abin da take ci cikin zuciyarta, tana jin son Asim, wani ɓangare kuma tana jin kamar ta fasa auren amma babu dama. Ta kasa sama kanta mafita, haka take wuni a ɗaki kamar wata marainiya. Duk wata hidima da ake na zuwa siyan kayan aurenta ba da ita ake yin sa ba. Da dai Maryam ta samu Namra ɗakin ta nuna mata pictures ɗin da gadaje, wato ta zaɓi wanda take so. Kin ga wannan miliyan 1.5, wannan kuma miliyan 1.700. Abba ya ce ki zaɓi wanda kike so. Kasa zaɓa ta ita sam zuciyarta ba ta mata daɗi. Kawai ki zaɓa min wanda duk kika ga ya miki. Amma anti, za ki yi event ko? Babu abin da zan yi Maryam wanda ya wuce walima. Kallon ta Maryam ta yi kamar ta ce wani abu, sai kuma ta wani tunani ya zo mata, sai kawai ta yi shiru ta shiga nuna mata kujeru. Sai da suka kai ƙarshe sannan Namra ta riƙe hannunta cikin rashin kuzari ta ce, Maryam, dan Allah kar ku yi fushi da ni dan na auri Asim. Ku yi min kyakkyawar fahimta dan Allah. Babu wanda yake fushi da ke, kuma kin yi ma Asim halacci iya halacci. Allah ya sa kar ya zama butulu ya riƙe amana. Amin, na gode. Daga haka Maryam tashi ta bar mata ɗakin, ita kuma ta gintsire tana sauke ajiyar zuciya.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.